Masu sauraron mu, barka da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci inda muke karanto muku littafinmu mai suna Zinariya. Cikin dare Mansur ya farka tare da lalubar wurin kwanciyarta, nan ya ji wayar. Zaune ya tashi da mamaki tare da kunna hasken ɗakin. Bai ganta cikin ɗakin ba ma. Falon ya fita, nan ya iske ta kwance kan kujera. "Rufaida!" Ya kira sunanta tare da buga matashin kanta. Buɗe idanuwanta da suke cike da barci ta yi kaɗan tare da faɗin, "Wai me haka? Sai mutum yana cikin barci za a tada shi?" Cikin sanyin murya ya ce mata, "Ki tashi, magana za mu yi." "Wani irin magana ne da tsakar daren nan?" Ta faɗa tare da nuna mishi wayarta. 2:30 fa. Bai sake mata magana ba, ya yi wucewar shi. Gyara kwanciyarta ta yi tana jan tsaki. Washe gari da sassafe ta kira wayar Hamida tare da faɗa mata abin da za ta girka na breakfast. 7:30 Hamida ta gama haɗa komai, sannan ta nufi ɗaki don duba Mufid. Zama ta yi tare da shafo kanshi tana murmushi. "Mufid ɗina har yanzu bai tashi a barci ba." Buɗe idanuwa Mufid ya yi yana murmushi. "Yauwa, taso mu je in cire maka pampers sai na yi maka wanka da brush ko?" Hannu ya miƙa mata, nan ta ɗauke shi tare da shigar da shi toilet, ta yi mishi wanka tare da shirya shi cikin tufafi masu kyau. Ta ɗauke shi suka fito. Lokacin da suka shigo falon, Mansur na shirin fita. Ɗan dakatawa yayi yana kallon yadda Mufid yake dariya, duk da bai san abin da Hamida take faɗa mishi ba, amma ya ji daɗin ganin yadda Mufid yake ta ƙyaƙyatawa. "Daddy!" "Na'am yaron Daddy." "Ka ga yadda ka yi kyau kuwa?" Murmushi Rufaida ta yi, sannan ta ce wa Hamida ta kawo mata Mufid. Nan ya noƙe kafaɗa, shi baya son zuwa wurinta. "Iye! Yau kuma ni ake yi wa haka? Mufid, Mommy ce fa." "Ni dai a wurin Hamida zan zauna." Kallon ƙasa-ƙasa Mansur yake ta bin Hamida da shi, wanda ita bata ma san yana yi ba. Jaka Rufaida ta ɗauka tare da faɗin, "To ni dai na tafi, sai na dawo." Bye bye Mufid ya yi mata yana dariya. Ita ma dariyar ta yi mishi sannan ta fita. Zuciya cike da saƙe-saƙe Mansur ya nufi wurin aikin shi. Da yamma ya dawo gidan tare da zama a falo ya zuba abinci ya ci. Fitowa Hamida ta yi riƙe da Mufid tana yi mishi hira. Tana yin arba da Mansur ta yi shiru tare da gaishe shi. Ɗauke kai ya yi bayan ya amsa gaisuwa. Ajiye mishi Mufid ta yi ta fara ƙoƙarin kwashe kwanukan da ya ci abinci. Har cikin jikinta take jin idanuwan Mansur na yawo a jikinta. Da sauri ta bar wurin zuwa kicin, amma har ta shige bai daina binta da kallo ba. Cikin 'yan kwanaki Mansur ya takura ta da ido. Bini-bini ya dawo gida, wanda ba komai ke dawowa da shi ba banda ya ganta. Ita dai tsoro yake bata saboda irin kallon da yake binta da shi kamar wanda zai cinye ta. A ɓangaren Mansur, kasa sukuni yake da zaran ya kalli mai aikin shi, wanda take kulawa da ɗan shi. Ga zuciyar shi da ke ƙara fisgar shi zuwa gare ta. Ya rasa ma ta yanda zai je mata da buƙatar shi. After Maghrib ya shigo gidan, amma bai ganta a falo. Direct ya wuce ɗakinta, nan ya tarar da ita kwance da Mufid a jikinta. Tana sanye da doguwar riga wanda ya sauka mata zuwa gwiwarta, yayin da rigar ya bi jikinta ya lafe. Tsayawa yayi yana kallon cinyoyinta da suka bayyana kasancewar rigar ba mai nauyi ba ce. Kamar an ce ta juya, nan ta ga mutum tsaye yana ƙare mata kallo. Wani irin zabura ta yi tare da jan bargo ta rufe jikinta da sauri. Zaburar da ta yi kuwa har sai da ƙirjinta suka motsa, abin da ya sake ɗaga mishi hankali har ya rumshe idanuwan shi, murya can ƙasa ya ce, "Idan kin gama lallaɓa ɗan naki, ki zo ki gyara min ɗaki. Kwana 2 ba a gyara ba." Yana gama faɗar haka ya fita a ɗakin. Ita kuwa saboda fitinar ta da ya yi da kallo ne ya hana ta zuwa ɗakin nashi. Domin muddin ta je mishi aiki haka yake zama ya tasa ta gaba da kallo kamar wanda ya samu TV. Ƙatuwar himar ɗin da take sallah da shi ta saka bayan ta ɗora zani a kan rigar da ke jikinta. Zuciyarta na bugawa ta tura ƙofar ɗakin ta shiga.
Ganin baya ciki ne ya sa ta yi hamdala cikin ranta. Da sauri ta je ta rufe ƙofar tare da cire himar ɗin ta ajiye ta shiga aikin da ya kawo ta. Sai da ta gama tsaf ta juyo da niyyar shiga toilet. Nan ta gan shi tsaye yana ɗaure da towel. Duk ya ƙura mata idanuwa. Da sauri ta juya tare da nufar inda ta ajiye himar ɗinta, amma ina. Kafin ta ɗauka ta ji an riƙe mata hannu. Runtse ido ta yi, ƙirjinta na bugawa ya fito waje. Shi kanshi kallon saitin ƙirjinta kawai yake domin ya fahimci yadda ta firgice da ganin shi. Kuka ta saka tare da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, ban san kana ɗakin ba." Shi kukan da kike yi na mene ne? Kallon yadda ya riƙe da hannunta ta yi sannan ta yi magana hawaye na sake zubo mata. Hannuna. Ba zan sake miki hannu ba har sai kin faɗa min dalilin ki na ƙin zuwa ki gyara min ɗaki har tsawon kwana 2. Ya faɗa tare da tsira mata idanu. Sunkuyar da kai ta yi sannan ta ce,
Ba na so in zo kana ɗakin ne.
Saboda zan cinye ki ko? Ya katse ta da faɗin haka yayin da ya matso dab da ita har suna iya jiyo numfashin junansu. Matsawa ta yi baya tana shirin zara hannunta daga riƙon da ya mata. Shi kuwa Mansur ya ƙi sakin hannun sai matsowa yake yi. A haka har ta mannu jikin ƙofar toilet ɗin. Ɗayan hannun shi ya saka tare da dafa jikin bangon. Hamida kuwa kanta na ƙasa ta ƙi ta kalli ko da fuskar shi ne. Ɗago ki kalle ni, Hamida. Maimakon ta ɗago kamar yadda ya buƙata sai ji yayi ta sake fashewa da kuka. Shi wannan kukan da kika dame ni da shi na menene?
Don Allah ka sake ni zan tafi, Mufid na ɗaki shi ɗaya.
Tsurawa bakinta ido yayi sannan ya ce, Mufid ya yi barci kuma ba farkawa zai yi ba.
To ni zan tafi.
Ta faɗa cikin rawar murya. Sai kin haɗiye wannan kukan sannan zan bar ki ki tafi. Da sauri ta haɗiye kukan sannan ta ce, To. Fuskar shi ya kai nata tare da sauke mata numfashinsa yana faɗin, Shi wannan hawayen ba za a goge su ba, ko da yake zan lashe kayana.
Don Allah ni ka bari kar a ganni. Ka yi haƙuri kar ka yi min komai don Allah.
Bata rufe bakinta ba ta ji saukar harshen shi saman fuskarta. Jikinta ya ɗauki rawa. Jin haka ya sa shi rungume ta gaba ɗaya. Ki yi haƙuri. Na kasa lallashin zuciyata daga yin abin da take so. But ya ci a ce kin fahimce ni.
Ya kamata ki gane ina son ki. Soyayyarki ce ta sa ba na iya riƙe kaina daga kallon ki. Ba wai soyayya ba ce. Ba wai soyayya ba ce. So kake kawai ka yi amfani da kalmar soyayya ka cutar da marainiya. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Daga ni sai kakata ta wurin uwa. Tun buɗe idanuwana da ita na fara cin karo. Ita take ta faɗi tashi a rayuwata. Yanzu kuma girma ya cin mata. Dalilin da ya sa na fito nema kenan don na riƙe ta nima na tallafa mata kamar yadda ta tallafa wa tawa rayuwa. Da yawa daga cikinku kuna amfani da kalaman yaudara ne wajen ɓata rayuwar 'ya'yan mutane, wanda daga ƙarshe wulaƙanta su kuke tare da tozarta su.
Rufe mata baki yayi tare da zare ta daga jikin shi. Kar ki mana kuɗin goro, domin kuwa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Za ki iya tafiya. Mansur ya faɗa haka tare da miƙa mata himar ɗinta. Da sauri kuwa Hamida ta fita tare da nufar ɗakinta ta rufe ƙofa. Shiru ta zauna tana tunanin yanayin da ta gani tattare da shi a lokacin da ta ce mishi yaudarar ta kawai yake son yi. Ta lura da gaske son ta yake yi. Sai dai babu dalilin da zai sa ta mishi wannan batun nashi, bayan kuma tana zaune ne a ƙarƙashin ikon matar shi. Bata rage ta da komai ba don har kyauta Rufaida tana yi mata ganin yadda take kula mata da ɗa. Ta ya kuma za ta bige da soyayya da mijinta? Gaskiya ba ma za ta yi wannan kuskuren ba. Tun daga wannan ranar ta sake kame kanta ta yanda Mansur bai sake ganin ta ba. Don ko gyaran ɗaki sai baya gidan take zuwa ta yi mishi. Idan ta lura da lokacin dawowar shi yayi, da sauri take kammala dukkan abin da za ta yi ta shige ɗaki da Mufid. A ɓangaren Mansur ya ɗauke mata ƙafa ne domin ta tabbatar da shi ba jikinta yake so ba kamar yadda take tunani. Amma sai ya ga har tsawon sati 3 Hamida wasan ɓuya take yi da shi. Duk wani hanyar da zai bi ya ganta ta toshe shi, saboda yanzu kulle ƙofar ɗakinta take yi.
A ɓangaren shi da Rufaida ma abin bai sauya zani ba. Ba ta da lokacin shi. Da ya neme ta za ta ce mishi ta gaji, ita ta dawo ba ta huta ba zai ɗora mata wata gajiyar. Yau dai kasa haƙuri yayi, dole ya je mata da buƙatar shi don a hannu yake. Ya yi haƙuri amma ina, ba zai iya jurewa ba, shi ya san bala'in da yake ciki yau. Shi ya san bala'in da yake ciki yau. Ai kuwa ya taki sa'a, domin kuwa yana shiga ɗakin ta daidai ta fito wanka ɗaure da towel. Bai tsaya yi mata wata magana ba, ya ɗauke ta tare da nufan bed da ita. Kai Mansur, me haka ne? Rufaida, na gaji. Wallahi yau ba zan iya riƙe kaina ba. Ko so kike na fara biye-biye a waje ne? Ko tausayina ba kya ji? Tsawon watanni na jure, don Allah ki min haƙuri na yau. Ni fa ina off, ta faɗa tare da miƙewa. Kamar zai fashe da kuka ya ce, don Allah ki min wani abu, ko tsotsa ne ki yi, ko zan rage abin da nake ji. Tabɗi jam! Wannan ƙazantar ba fa za a yi ta da ni ba. Don Allah Rufaida ki daure. Wallahi a hannu nake sosai. Juyowa ta yi tare da faɗin, ni fa ba zan iya wannan ƙazantar ba. Please ka rabu da ni. Mayar da jallabiyar shi yayi tare da faɗin, shikenan, na bar ki Rufaida. Ba zan sake zuwa miki da buƙatata ba. Ai baka da wannan zuciyar Mansur. In dai kai ne gobe ma za ka zo. So nawa kana faɗan wannan kalmar? Bai sake mata magana ba ya fita a ɗaki. Direct ya nufi ɗakin Hamida domin babu yanda zai yi, dole ya je mata. Baiwar Allah tana kwance rungume da Mufid, ta ji an zara Mufid tare da ɗage rigarta. Buɗe idanuwa ta yi da sauri, tana ƙoƙarin yin magana ya toshe mata baki da nashi, tare da yi mata nuni da Mufid. Girgiza mishi kai Hamida ta shiga yi tana ƙoƙarin ƙwace bakinta, amma ina. Mansur ya makance, so kawai yake ya samu nutsuwa. Tsotsar bakinta yake yana fitar da numfashi kamar mayunwacin da ya daɗe bai ci abinci ba. Ni ko na ce ai babu maraba domin an daɗe ba a haɗu ba. Cikin fitar hayyaci ya yage rigar jikinta tare da shafo tsayayyun nonuwanta, jikin shi na rawa. Hawaye ne ya dinga gangaro mata. Tana ta girgiza mishi kai tana son ƙwacewa, amma ya ƙi bata wannan damar. Jin yadda ƙirjinta suke cike da madarar budurci ya sa shi sake susucewa. Ya zare bakin shi ya ɗaura kan ƙirjinta yana jan numfashi. Matsansu yake yi sosai tare da cika bakin shi da ɗaya, yayin da ya yi wa ɗayan kyakkyawar riƙo. Wani irin kuka ta sake mai sauti.
Ka ji tsoron Allah, kar ka ɓata min rayuwa. Ka tuna kai fa namiji ne kuma uba. Ka tuna duk abin da kai za a yi maka.
Ɗago kan shi ya yi tare da ƙura mata idanuwa, ga mamakinta sai ta ga ƙwalla cike cikin idanuwan shi.
Ki yi haƙuri Hamida da yanayin da nake miki. Wallahi a buƙace nake. Idan ban samu nutsuwa ba zan iya mutuwa. Matata ba ta da lokacina. Rufaida ba ta da lokacin kulawa da ni. Don Allah ki tallafe ni.
Ban taɓa aikata abin da kake son yi da ni ba.
Ka yi haƙuri. Ka ambaci Allah, in sha Allahu zai kawo maka sauƙin abin da kake ji.
Za ki aure ni? Don Allah ki amsa min da eh. Wallahi ba zan taɓa cutar da ke ba. Ba zan taɓa yaudarar ki ba. Mafita nake nema wa rayuwata. Ki aure ni ba tare da Rufaida ta sani ba. Zan je har wurin kakarki na nemi aurenki. Don Allah Hamida kar ki ce a'a. A tsorace Hamida ta ce,
Wallahi ba zan iya ba. Ta yaya zan aure ka ba tare da matarka ta sani ba? Ni ba zan iya ba. Kowane ƙwarya da abokin.
Tun kafin ta ƙarasa maganar Mansur ya dakatar da ita da faɗin, kina son ɗana amma ni ne ba kya so. Kina ƙaunar Mufid, ya kamata ki ƙaunaci mahaifinsa. Wallahi na yi miki rantsuwa ba zan taɓa juya miki baya ba.
Dadin Mufid, ba zan iya kasada da rayuwata ba. Ba zan iya auren sirri ba.
Kallon ƙirjinta ya kuma kallon ƙugunta, ya dawo da rigar shi gare ta sannan ya ce, na kalla komai. Na kalla sura da baiwar da Allah ya yi ki. Ta yaya zan bar wannan kayan marmarin? Idan baki aure ni ba kina zaune cikin gidana ba jurewa zan yi. Ba zan iya kawar da kai daga gare ki ba, musamman da na kalle su na san kalarsu. Kar ki cutar da ni Hamida. Ki yi tunani. Ya miƙe daga jikinta tare da ɗaukar wayarta. Tana kallo ya gama danne-danne ba tare da ta san abin da yake yi ba. Yana gamawa ya fita a ɗakin.
Da ƙyar Mansur ya iya barci a wannan daren, yayin da Hamida ta kwana cikin tunanin zantukan da ya yi mata. Washe gari da ciwon ƙirji ta tashi domin ko bra ba ta iya sakawa ba. Damƙar da Mansur ya yi musu daren jiya ba na wasa ba ne. Lokacin da ya fito zai tafi wurin aiki, kallon da ya mata sai da zuciyarta ya tsinke. Take hankalinta ya tashi domin wani irin lashe baki ya yi tare da kanne mata ido. Bayan sati ɗaya da faruwar hakan ba ta sake kuskuren barin ƙofar ɗakin ta buɗe ba, bari har ya samu damar shigo mata. Tana zaune da Mufid a jikinta tana ba shi magani domin zazzaɓi ke son kama shi. Kasancewar kwana biyu an yi sanyi kuma yaron ba cikakken lafiya ne da shi ba. Don bai da kuzari irin na sauran lafiyayyun yara. Sikila ke damun shi. Uwar shi kuma ta kasa nutsuwa bare ta kula da shi. Ko da ta yi mata magana magunguna ta bata. Ita kanta wani iri take jin jikinta da ya kasance Mufid ɗin ba lafiya. Allah ya gani tana ƙaunar yaron sosai. Tana nan zaune da shi lokacin ya yi barci a jikinta, ta ji wayarta na ƙara. Assalamu alaikum, Goggona barka da dare. Daga ɓangaren Goggo ta ce, barka ka dai Hamida, ya kuke, ya aiki? Hamida ta amsa mata, nan suka ɗan taɓa hira kafin Goggo ta ce, Hamida yau kwana 3 kenan da Mansur ya zo mini da wani batu. Na jinkirta domin jin ta bakinki amma sai na ji ɓangaren naki shiru. Ni dai ta fannina na aminta da batun. Hamida ban amince da maganar Mansur ɗin ba sai da na sa aka bincika mini halayyar shi. Shi kanshi Mansur ɗin ya yi mini alƙawarin ba zai wulaƙanta mini ke ba. Ni kam wallahi Goggo ba zan iya ba. Ba ki ga kirki da matar shi take min ba. Sutura da sauran abubuwan buƙata duka tana yi min. Ba ta rage ni da komai ba. Yanzu fi sabilillahi sai na aure mata miji mai mata, na yi mata adalci kenan. Ya je waje mana ya auro wata, lallai ne sai ni. Ta katse gwaggon nata da wannan magana. Ta yaya kuwa zai je ya auro wata bayan ke ga ki ya yaba da hankalinki? Kina kula mishi da ɗanshi ba tare da kin ketar da shi ba. Wannan dalilin yana daga cikin abin da ya sa yake ƙaunar ki. Ni dai Hamida na amince mishi domin har sadaki da kayan lefe ya kawo. Aure kawai za a ɗaura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah Goggo kar a ɗaura wannan auren, wallahi ba na so.
Goggo ta ce Hamida sai dai fa ki yi haƙuri. Kafin Hamida ta yi wata magana Goggo ta kashe waya. Kuka ta fashe da shi tare da rungume Mufid tana faɗin.
Mai yasa daɗin ka zai yi min haka? Wannan fa cutarwa ne. Ta ya zan yi rayuwa da shi a matsayin miji bayan kuma matar shi ce ta ɗauko ni aiki? Kai gaskiya ba zan iya ba. Rufaida ba ta rage ni da komai ba. Ta ya zan yi auren sirri da mijinta?
Kash! Masu biye da mu a daidai wannan gaɓar za mu dasa aya. Ni Sha'awanatu Abdullahi nake cewa ku tara da mu a shiri na gaba.